Ne jagoran Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yanki katin zama cikakken ɗan jam'iyyar ADC a fadar siyasarsa da ke unguwar Miller Road. Wannan taro dai ya samu bakuncin manya-manyan 'yan siyasa na jam'iyyar daga sassa daban-daban na ƙasar nan, waɗanda suka haɗar da Peter Obi da Sanata David Mark, har ma da su Aminu Waziri Tambuwal. Masu nazari dai na kallon shigar Kwankwaso cikin jam'iyyar ADC a wannan lokaci ka iya zama wata babbar dabara a siyasanci. Duk da dai kalamansa na baya sun yi nuni da cewa Madugun ya ce ba zai koma wata jam'iyya ba har sai an ba shi tikitin takarar shugabancin ƙasa ko na mataimaki. Wannan sauyi dai na nuni da cewa Kwankwaso na neman wani sabon dandali mai ƙarfi da zai ba shi damar ci gaba da kasancewa a sahun gaba na siyasar Najeriya. Amma kuma a hannu guda masharhantan na kallon cewa Madugun na iya fuskantar ƙalubale wajen samun waccan dama, musamman ma idan har ba a tabbatar masa da wancan burin nasa ba a tun daga farko-farkon fara kulle yarjejeniyar shigarsa cikin jam'iyyar. Sanin kowa ne a cikin jam'iyyar ADC akwai manya-manyan 'yan siyasa irin su Atiku Abubakar da kuma Peter Obi, waɗanda su ma ke da wancan buri na tsayawa takarar shugabancin wannan ƙasa. Wanda hakan ke nufin jagoran Kwankwasiya ka iya fuskantar gasa mai matuƙar tsauri a cikin jam'iyyar ADC da ya samu matsugunni a ciki. Wanda idan har ba a kai zuciya nesa ba, ana iya samun rikicin cikin gida ko kuma rabuwar kawuna idan har ba a samu sulhu cikin hikima ba. Masu hasashen dai ba su tsaya a haka ba har sai da suka tabbatar da cewa idan har aka yi dace a cikin jam'iyyar ADC ba a samu rikici tsakanin waɗancan 'yan takara, to fa akwai yiwuwar jam'iyya mai mulki ta APC ta tsinci talatar ta a Laraba zaɓe mai zuwa. Yayin da a gefe guda kuma masharhantan suka ƙara da cewa a shigar Kwankwaso cikin jam'iyyar ADC na iya shafar siyasar jihar Kano, musamman ma ganin cewa gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf a halin yanzu na ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Kasancewar ana ganin Kwankwaso na da matuƙar tasiri a siyasar jihar Kano duba da ɗimbin magoya bayan da yake da su. A don haka a komawarsa a cikin gidan jam'iyyar ADC ka iya kawo wani gagarumin sauyi a siyasar jihar Kano. Sai dai jim kaɗan bayan wancan sauyin sheƙa da madugun Kwankwasiyar yayi ne muka jiyo daraktan yaɗa labaran gwamnan jihar Kano, Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa, a wata tattaunawa da yi da kafar yaɗa labarai ta DW Hausa ana faɗin cewa ta tabbata a mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi. Kasancewar laifin da madugun Kwankwasiyar da muƙarraban sa ke yawan jifansu da shi a kullum na cewa sun ci amanar sa da suka fita daga cikin jam'iyyar NNPP zuwa cikin jam'iyyar APC. To shi ma gashi tun ba a je ko ina ba, wani tudu wani gangare, ya ci amanar kansa da kansa a nabarin jam'iyyar NNPP da ya yi zuwa cikin jam'iyyar ADC a yau.
Yau tun da magana ta riga ta fito fili, gashi zai tafi jam'iyyar adawa ta ADC, to kaga officially mun zama magana ce ta ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren adawa. Saboda haka ina ganin kaman za mu iya buɗe baki mai magana yanzu. Fita ya lissafa wa kansa, wadda kuma tun farko aka zo aka ce masa ga mafita. Kamar yadda na faɗa a shafin sada zumunta, abubuwa da yawa mutane akwai masu kafar kai wanda suke iya gane lissafi lokaci kankani, akwai wanda kuma dole sai sun ɗauki dogon lokaci. Abin da yake faruwa shine lokacin da aka zo aka ce jam'iyyar NNPP ba wajen zama bace ba, waɗannan mutane a yau da suka fita suka bar jam'iyyar NNPP, su ma suka biyo bayan mu ta a'a, jam'iyyar NNPP jam'iyya tana zaune lafiya, ba ta da matsala. So abin da nake faɗa wani lokacin gashi ya tabbata, kuma su ma gashi sun zo kiri-kiri a idan duniya sun rubuta takarda sun ajiye, sun fita daga wannan jam'iyya sun tafi wata jam'iyya ta adawa. Saboda haka batun wani ya ƙara fitowa ya ce wani ya ci amanar wani duk yanzu bai taso ba. Magana ake ta kowa ya yi lissafi, ya nemi ina ce mafitarsa a siyasance.
Komawar da Kwankwaso ya ADC, ku a wurin ku ta sauya akalar butulci da ake zargin gwamnan naku yayi a siyasance da mai gidansa?
Ai yanzu ko shi jagoran Kwankwasiya, Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba shi da bakin da zai fito ya faɗi cewa wani ya yi masa butulci. Domin me? Domin a wajensa da ya fita daga jam'iyyar NNPP shine butulci a wannan lokaci da muka fita. Yanzu yau shi ma gashi ya rubuta da alƙalami da biro da kansa cewa ya fita daga NNPP. Domin sanda muka fita daga NNPP mun fito mun faɗa karar cewa mu fa ba daga Kwankwasiya muka fita ba, ba a gidan Kwankwasiya muka aje ba, ba jar hula muka aje ba. A'a, jam'iyyar NNPP ce muke ganin cewa ba wajen zama bace ba, ba tamu bace, masu ita sun ƙwace kayan su Boniface. Shi yasa muke ganin cewa ya kamata mu nemi wata mafita, domin an ci zaɓe a gwamnati da sama da ƙuri'a miliyan 1, babu yadda za a yi ka ɗauko mutane ka ɗauki gwamnati ka kuma zauna a gurin da za ka rusa kanka da kanka. Abin da nake so mutane su gane da har kai kanka ɗan jarida shine shi gwamna bayan ya ci zaɓe ya rantsar da shi sunansa gwamna, shine shugaba, shine jagora, kowa a ƙarƙashinsa yake idan kana maganar gwamnati da jagoranci da yanci na jiha. Saboda haka dole Ne ba zai zauna ruwa ya ci shi ba har sai tunanin wacce ce mafita. Tunda muka gano cewa jam'iyyar NNPP ba ta da hurumi, ba mafita bace, ba tamu bace, masu ita sun ƙwace. Gwamna ya nemi shi jagoran Kwankwasiya, ya nemi dukkanin sauran masu ruwa da tsaki, aka tattauna, aka ce to fa wannan jam'iyya ba gurin zama bace. Kuma shi ma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya yarda cewa a je a nemi shugaban ƙasa a tattauna da shi, a yi magana da shi a ga yiwuwar komawa jam'iyyar APC. Amma da wannan tattaunawa ta nuna luguf, aka kammala duk wani tsare-tsare, sai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya noke da shi da wasu tsirarin mutanensa. Shi kuma mai girma gwamna ya riga ya gama tattaunawarsa, ya riga ya shawara, kuma shawarar nan da su aka yi ta.
Daraktan yaɗa labaran gwamnan jihar Kano, Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa kenan. Shi ma dai Kwamarat Kabir Sa'idu Dakata, shugaban hukumar kula da alunan tallace-tallace da dangoginsu na jihar Kano, ya bayyana mamakinsa bisa wancan hukunci da Madugu ya yanke na ficewa daga cikin jam'iyyar NNPP zuwa cikin jam'iyyar ADC. Duk da irin jafa'in da suke jifan gwamnatin Abba Gida Gida da shi a baya a dalilin sauyin shekar da gwamnatin ta yi zuwa cikin jam'iyyar APC.
Babu irin abin da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da wasu wanda muka bari a NNPP ba su gaya mana ba. Sun ki yarda da duka dalilan da muka bayar a wancan lokaci. Suka ce jam'iyyar NNPP nan ita ta kawo mai girma gwamna mulki, saboda haka butulci ne da cin amana a fice a barta. In yarda da kaddara ne a bar jam'iyyar NNPP, haka suka dinga faɗa a wancan lokaci. Mun faɗa cewa akwai matsaloli, ba irin kiraye-kiraye da ba wa shi jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ba cewa da shi da mai girma gwamna su zo su jagoranci mu shiga jam'iyyar APC, amma suka to yanzu da suka fita, ya kamata shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da duk waɗanda suka mana irin wannan maganganu a baya su nemi afuwar mai girma gwamnan jihar Kano. Akan gaskiya yake, an rufe ido a wancan lokaci, yanzu kuma an zo an biyo hanyar da ya nuna cewar ita ce mafita. Bambancin mu kawai da mu da su shine mu mun shiga jam'iyyar APC tare da mai girma gwamna, su sun shiga jam'iyyar ADC. Za su je can su ci gaba da rigima da abokan rigimar su wanda suka hana shi jagora sakat a jam'iyyar PDP, su ne suka yi gunguyan suka shiga jam'iyyar ADC. Abin nan da ake so a yi yanzu a shekara ta 2027, zaɓen da za a yi, shi ya kamata mai girma Kwankwaso wa Atiku tun a shekara ta 2019. Da tuna Atiku yanzu ya gama zangon mulkin shi, Kwankwaso zai karɓa. Amma aka zo a jihar Kano saboda aiwa Atiku Abubakar mugunta, hatta wayanda suka tsaya takarkarin majalisar tarayya da sanatoci, jam'iyyar PDP bata kawo ko mutum ɗaya ba. Shi Atiku ne zai yarda da Kwankwaso, ko Kwankwaso ne zai ƙoƙari ya yi aiki ya zage ya taimaki Atiku domin ya wanke wancan laifi na?
Ko da yake masu iya magana na cewa ra'ayi riga ne, kowa da irin tashi. Domin kuwa a daidai lokacin da irin su Kwamarat Kabir Sa'idu Dakata ke ganin baiken madugun Kwankwasiya bisa wancan matakin da ya ɗauka na komawa cikin jam'iyyar ADC a yau, shi kuwa Ibrahim Hamas Flyover zuwa yayi cikin shirin domin bayyana cikakkiyar biyayyarsa ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwason, wanda har ma bai gushe ba yana mai bada tabbacin cewa suna tare da shi a duk inda ya sa kafarsa.
Irin halin da muke ciki, Madugu ba zai yadda a ƙara kuɗin fetur ba, Madugu ba zai yadda a ƙara kuɗin siminti ba, Madugu ba zai kulle mana boda ba, Madugu ba zai yadda a karya kayan abinci ko ba a sauko da taki ba. Domin me? Idan an yi haka an yi karan tsaye, domin wannan ƙasa ba mu da sama da ita. Masu yi mana ukuba wannan Allah ne ya ba ku mulkin mu, amma ya kamata ba ma duk wani ɗan APC da kansa ya resigning, saboda ba yadda kuka karanta mana za mu ji daɗi ba daɗin muke ba, domin yanzu rayuwa muna cikin wani hali a wannan gwamnati ta APC. Saboda haka muna neman madugun ɗarika Kwankwasiya da ya jamu ya nema mana mafita wacce rayuwarmu za ta inganta, saboda halin da ake ciki ba kowa ne yake ci uku ba. Halin da ake ciki, direbobi idan sun je sun kai lodi ba abin da suke samu saboda iya mulki. Wannan ba zai haifi ɗa mai ido ba. Kotun koli na gaishe ka.
Ibrahim Hamas Flyover tashar Rami, sabon ɗan jam'iyyar.